To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. A hannun dama na, ko in ce a hannun haguna, akwai kujerar jihar Nasarawa, wato Idris Ɓamɓarewa. Haka kuma a hannun dama na akwai kujerar jihar Lagos.
National Chairman na.
Aminu Kaura Goje, National Chairman ƙasa, kuma ɗaya daga cikin manyan memba a ƙungiyar, wato kamfanin Dambe Warriors.
na kasa gaba
Bari mu fara da hannun haguna, Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Ali Muhammad.
Chairman, National Chairman Aminu Kaura Goje, barkanka da wannan lokaci.
Barka da kale, Ali Muhammad ɗan jarida.
To masu kallo, za ku biyo mu, da fatan za ku biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe. Kamar yadda muke gaya muku, wannan shiri ne wanda ke ba kowa dama na tallata hajarsa a kowane lokaci. Za ku kira lambobin wayar mu don mu tallata muku hajar ku. Idris Ɓamɓarewa, na farko dai na san akwai gagarumin wasa da za a yi wanda aka saba yi a wannan gidan damben naka ranar Ladi. Amma wannan rana, wannan Ladi ta haɗa da wasa da za a yi na kamfanin Dambe Warriors, wanda shi ma za a yi shi ranar Ladi a cikin garin Abuja, National, wato babban stadium da ke garin Abuja.
To
Bari mu fara da kai tukuna kafin mu je kan kujerar jihar Lagos.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma ga mai girma National Chairman, wanda za mu ce mai gidanmu ne a wannan harka. Sannan wannan taro da za a yi, taro ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce a Afirka gaba ɗaya. Saboda wannan abin da aka tsara za a yi abu ne wanda duk yanda kake tsammani ya wuce duk inda kake tsammani, sai ka je ka gani. Akwai mutanen da yawa wanda suka kalli damben Warriors a gidan nan, to na nan ƙarami ne, jinjiri ne, yaro ne.
Inda wannan final ne.
A yan kallo, muna kiran ku ku yi tururuwa ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 zuwa 10 zuwa 11 a taho wannan gidan dambe, saboda mu ɗunguma gaba ɗaya. Za mu ɗan taɓa dambe kamar daga misalin ƙarfe 8 ɗin zuwa 9 zuwa 10 zuwa 11, mu ɗunguma gaba ɗaya da jama'ar mu zuwa wannan National Stadium ɗin, wanda ga mai girma Aminu Goje a yanzu ya kira Mamman Bashar Ɗan Liti, an kira a ƙungiyar jihar Katsina, suna zuwa. In Allah da duka gobe za su iso, wanda za mu ɗunguma duk wata jiha da ake dambe a Najeriya, in Allah da za a ganta a wannan wuri. Ba komai ya kawo wannan abin ba saboda ci gaba da haɗin kai, wanda shi ya samo wannan abin. Ba mu san yadda aka yi ba, da salala da salsala ya ce kowa ya zo ya ci abinci, kuma ga 'yan damben mu suna samu, wayan suna gina gidaje, wayan suna sayan motoci, wayan suna taimakawa iyayensu da sauransu. Saboda haka ya ba da mota, da mota 10 ya aka ba da. To amma yau da Allah ya sa ya iso, ka san Hausawa suka ce zuwa da kai ya fi sako.
Ka san ka ce mota, wani zai ɗauka golf.
A'a, manya-manyan motoci dogaye masu ɗaukan kusan mutum 200 guda 15 za a zo da sunan wurin. Idan aka zo da wannan motoci, za mu ɗan taɓa dambe kaɗan, kuma labaran zai fara waƙa tun ƙarfe 8 na safe. Za a zo a ɗunguma gaba ɗaya, mu tashi ƙarfe 11 daidai za mu bar nan. In baka zo da wuri ba ka samu mota ba. Kuma kyauta ne jama'a, ba za ka biya ko sisi kuɗin mota ba. Tafiya da dawowa, motar da ta kai ka ita za ta dawo da kai. Motar da ta kai ka ita za ta dawo da kai. Ana tashi damben nan, za a fara damben nan daga misalin ƙarfe 3, ƙarfe 3 na rana. Shi yasa muke so mu isa wurin nan ƙarfe 11 zuwa 12.
Kada waje.
Kar wuri ya cika. A je a zanna, kowa ya samu wurin zama.
Ɓamɓarewa.
A fara wannan dambe ƙarfe 3 in Allah da za a tashi, saboda damben suna da yawa. Akwai screening, akwai kuma final wanda za a yi. Saboda haka za a tashi kamar misalin ƙarfe 6 na yamma ko 7.
Kafin ƙara dawowa kan kare da lokaci na haram, bara mu je kan national chairman, kuma ɗaya daga cikin manyan shugabanni na wannan kamfani na Dambe Warriors. Alhaji Aminu Kaura Goje.
Na'am,
Za a yi wannan gagarumin wasa a cikin jiha, a cikin garin birnin tarayya Abuja. Kuma wasa ne wanda za mu iya cewa, wanda gaskiya za mu iya cewa an daɗe ba a yi shi ba, wanda za a fafata tsakanin Ali Kanin Bello da Alhassan. Sannan akwai Garkuwan Bahagon 'yan sanda, akwai 'yar wannan aljanin Bahagon Nasarawa da 'yar Magi.
Garkuwan 'yan sanda.
Haka ne. To na san zan so masu kallo su ji daga bakinka ya batun wannan wasa yake.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai kowa ya san sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin daraktoci na kamfanin Damben Warriors. Ina ma jama'ar Najeriya da wanda suke wajen Najeriya fatan alkhairi da fatan
jihar Nasarawa gaba ɗaya.
Kowa ya wuni lafiya da fatan ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, Yau gashi Allah ya kawo ni jihar Nasarawa a Maraban Nyanya, gidan ciyaman Ɓanɓarewa da ke riƙe da Nasarawa State baki ɗaya.
Gidanka ne.
Kuma mun zo dalilin wannan, kowa gane ni dai ya san da cewar in na shigo gari dambe ya kawo ni.
Gidanka.
Dambe ta zo.
Ba ni da wani yawon wanda ya wuce na dambe, duk inda za a gane ni an san cewa dambe ne ya shigo da ni. Ko ba haka ba? An yi announcement ko a ina, a gidan rediyo ko a gidajen dambe, da cewa za a yi gagarumin dambe na final da za a buga a cikin stadium a garin Abuja cikin gari insha Allah. Kuma wannan dambe kowa ya riga sani ana dambe a Najeriya daban-daban daban, kala-kala, kowane kamfani na irin nashi. Amma dai ba a samu kamfani babba wanda ya zo ya kawo wannan damben ya ƙawata shi haka har ya kai fagen da cewa za a buga final ɗin shi a cikin stadium na Abuja, kuma a gaban ministoci, a gaban sanatoci insha Allah muna Har gaban shugaban ƙasa za a buga wannan dambe.
A gaban shugaban kasa.
To kaga ashe ko insha Allah muna ganin cewa wa'annan yara masu buga dambe da mu ƙungiyoyin damben Najeriya muna sa ran cewa insha Allah dambe ya ɗaukaka ya ci gaba.
Ya kai wani matsayin da gaskiya.
Kuma dama ka san can dama gurin mu ƙungiyoyin dambe ya ci gaba. Saboda za a wai gari wata rana mu ne, wata rana ba mu ba ne ba. To amma dai mun dasa Mun dasa foundation wanda matasanmu 'yan arewa kuma 'yan Najeriya za su samu abun yi wanda zai rage musu talauci da wani raɗaɗin rashin abun yi.
Foundation. Kowa zai dogara da kanshi.
Ko ba haka ba? Kaga da ana ganin ɗan dambe ba komai ba ne ba, yanzu ɗan dambe ya zama wani abu, tunda ɗan dambe yanzu yana ɗaukar albashin da farfesu ma bai ɗauka.
500 da
Ko ba haka ba? Saboda in ka tsaya ka gani ka bincika a aikin gwamnati, level nawa ne zai ɗauki ₦570,000? To ka gani yanzu akwai ɗan dambe mai ɗaukar wannan albashin. To kaga ga dambe ya zama yayi albarka. To don haka muke kira ga jama'a baki ɗaya kaf da na cikin Najeriya da wanda suke wajen Najeriya.
Ai tururuwa.
Dambe dai wasanmu ne na gargajiya na ƙasa. Kuna ganin yanda Nijar ta ɗauki kokuwa.
Kuma
Gwamnoni, shugabannin ƙasa suna zuwa kallon kokuwa. To dambe wasanmu ne na gargajiya. Gwamnati bata haramta mana shi ba, ita ma tana da hannu a cikin shi don ana buga festival. To don haka muna ƙara kira ga shugabanni masu baki faɗi a ji da masu hannu da shuni da masu hanya Su sa mana hannu a cikin wannan al'amari, ba mu kaɗai za su bari da shi ba.
Su tallafa mana.
Duk wanda ya san yana da hanya zai iya sa mana hannu a ciki. To muna kira ga kowa, ba mu tsame kowa ba, Bayarabe ne kai, Inyamur ne kai, Bahaushe ne kai, duka dambe ya riga ya zama national.
Bahaushe.
Dama a cikin 'yan dambe kai ka sani alɗan jarida akwai Yarabawa, akwai Inyamurai, abin da ka sani ne.
Akwai Inyamurai. Har TV.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To.
Ciyaman, wannan wasa wanda za a gabatar wannan Ladi a cikin garin Abuja, a birnin tarayya Abuja ɗin nan. Na san wasa ne wanda da yawa mutane ba su ma san ina za a yi wannan wasa, ana ta ce musu dai a zo a haɗa anan. Akwai wanda suke nan ɗin yayi musu nisa, kila suna kusa da wajen. Jama'a za su so su ji daga bakin ka ina ne, wani wuri ne a cikin garin Abuja?
National Stadium.
National Stadium. MKO Abiola Stadium.
MKO Abiola. Yes.
Ruhe take, ko ruwan sama ake yi bai baka jika. Ko ruwan sama ake baka yin ba ruwa ba zai dake ka ba. Kuma A kowane branch ɗinmu kowa ya riga ya sani muna da branch a Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa.
Ba rana. Kowa ya sammakon zuwa.
Duk wanda ya zo nan akwai motoci da za a kawo, manya-manyan motoci mai ɗaukar mutum 200, 150.
Costa.
Za a kawo guda 15.
Guda sha biyar.
Idan ka zo ba sai ka biya kuɗin mota ba, can za a Free ne.
Mota ɗin free ne kenan.
Mu tafiya da dawowa duka kyauta ne.
Za a ɗauke ka a kai ka, in an tashi kuma za a ɗauko ka a dawo. Amma idan ka je can za ka sai tiket ₦3,000 ka shiga.
3,000.
In ma ka san baka da kuɗin tiket to kar ka je, idan ka je za ka tsaya waje ne ka zama ɗan kallon waje.
Gaskiya abin ya yi kyau.
Ko ba haka ba? To ko ina kuma haka ma diye za a kai musu mota 15 su ma can. Muna da gidan dambe a diye gidan Ali Zuma. Za mu kai mota 15 a can gurin ita ma duk wani ɗan kallon damben da ke zuwa diye gidan Ali Zuma kallon dambe, to za a kai mashi mota can gurin, ya hau mota daga nan gidan dambe a kawo shi National Stadium. In an tashi kuma za a mai da shi can inda aka ɗauko shi. Kamar yadda za a ɗauka daga nan Maraban Nyanya a kai su stadium, kuma in an tashi a ɗauko su a kawo su Maraban Nyanya. Don haka duk wani ɗan kallo da ke gefe-gefe In kuma kana can kusa da stadium ɗin ne, to ka gangara ka je ka sai tiket ɗinka ka shiga stadium.
Ya zo da wuri.
Shi ma in ka je inda 3,000 ne.
In ka je 3,000 ne.
Misali Ciyaman, wannan wasar za a yi. Mutane suna so su ji, akwai, kamar yadda na faɗa, akwai final wanda za a fafata tsakanin Alƙanin Bello da kuma Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai 'yar mage da wato Aljanin Bahagon Nasara.
Gaskiya ne.
Bayan wannan wasa akwai Dogon Messi da Sha'aban, wasa uku kenan za a yi manya.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma akwai wasan wato screen wanda ake kira da Hausa neman shiga ko?
Dambe tara.
Neman shiga akwai shi.
To zan so kai wa mutane bayani waɗannan na neman shiga ɗin, waye da waye za su fafata wasa?
To wannan neman shiga ɗin, kaga dai akwai ƙasashen waje da aka gayyato suka shigo wannan wasa, kamar ƙasa biyu yanzu wanda suka shigo. Ka san kamar in baka manta ba, mun buga dambe da ɗan Saudiya, kuma ya zo Najeriya an buge shi ya tunkuyi burji ya koma inda ya hito.
Da Algeria kuma.
Mun kuma sake ɗauko ɗan Algeria, shi ma mun buga dambe da shi a Najeriya, mun buge shi ya tunkuyi burji ya koma inda ya hito. To yanzu kuma ga ɗan Russia da ɗan
Greece.
Greece, su ma sun shigo. Ƙasa biyu ce duk suka zo su taru a ba Najeriya kashi. To kuma muna fatan insha Allahu, ni dai yan dambe na Najeriya a matsayina na national chairman, to ba ni shakkar kowane ƙasa da za a ɗauko ta shigo Najeriya, in dai yaƙin dambe ne, yaƙin hannu, to na tabbatar da in Allah da sai sun tunkuyi burji, sai sun ci ƙasa sun koma inda suka hito.
Ina da confidence.
Kuma kamar yadda suke shigowa haka, kamar yadda ga an buga final a Lagos a BI, kowa duk mazaunin Lagos ko inda ɗan Najeriya ne kai, ka san inda ake cewa BI a Lagos, ko ba haka ba? Kuma yanzu gashi a nan Abuja za mu buga shi a National Stadium. To insha Allahu, in Allah yadda a season 4, in Allah yadda a London za mu buga final din shi insha Allah.
Wato Tenuwa ta gaba kenan.
Tenuwa ta gaba ba.
Za a kwashi ɗan daman a tafi da su.
In Allah da a London nake gaya maka za mu buga final din su. Kaga dai insha Allah muna sa ran cewa dambe dai ya shiga ci gaba kuma ya shiga national in Allah yadda.
Chairman, bara zan ƙara dawo kanka a cikin minti ɗaya, duk da cewa lokaci na hararan mu. Ɓamɓarewa, wannan wasa, mutane suna ganin wasan gida da gidan nan, mutane zan so ka ƙara wa mutane jawabi akan wasan gida da gidan nan. Shine tsakanin Alasan da Garkon Bagon 'yan sanda. Kana ganin za su tsaya su yi damben nan ko kuma dai?
A yi za su yi mana, saboda ko an ya samu a gidansu zai kai ba. Bari ka ji wani abu ɗaya. Wasan gida da gidan nan an daɗe ana yi. Ni mun tafi nan daga cikin gari mun yi dambe, an yi dambe tsakanin marigayi Safiyano, ai marigayi mai caji da Safiyano. Damben nan an daɗe ana yi. To amma abin da mutane ba su gane ba A'a, bari ka ji.
Wasu suna ganin cewa sai a festival.
Abin da mutane suka zo da sarin su shi za a ɗauka, saboda ci gaba ake nema. Wannan abin fa ci gaba aka kawo. Saboda haka muna fatan alheri. Muna da kira ga 'yan kallo, don Allah duk wanda yake kallon dambe a Maraba yayi saurin zuwa. A yi saurin zuwa saboda kar motocin zo su cika su tafi kuma mutum bai samu wuri ba. Don muna son duk 'yan kallon mu ya zama to kowa ya samu mota, ya samu wuri ya zanna, a je kuma yanda aka tafi da shi kuma a dawo da shi.
Chairman, me za ka rufe mana da shi a cikin minti ɗaya?
To alhamdulillah, ɗan jarida, kamar yadda Allah Ubangiji ya umurce mu muka zauna nan gurin, ka san shi ita harkar duniya dama an ce zo mu saba,
Zo mu zauna.
Zo mu zauna, ko ba haka ba? Kuma babu wanda zai ce shi yanzu ya riga shi mai gaskiya ne, bai abin da zai kawo wanda za a ce shi ba bai kowa laifi, ko ba haka ba? To muna ƙara kira ga 'yan kallo baki ɗaya, da na Najeriya da na ƙasashen waje, wanda duk ya ga abin da bai gane ba ya bincike ya gane gaskiya kafin ya yanke hukunci. Mu wannan 'yan dambe, mu a matsayinmu na ƙungiyoyin Najeriya, mu wannan 'yan dambe ci gaban su muke nema, ba ci bayan su ba. Duk abin da za mu shirya, muna shirya abin da za mu samu ci gaba ne a baki ɗaya ƙasar mu ma Najeriya, ko ba haka ba?
National chairman, dama akwai tambayar da nake so in maka.
To.
Wanda akasari kungiyoyi suna kuka da shi. Shine duk wani abin da ake yi dai akwai kungiyoyi a ciki. To amma gani suke yi kamar ma inda a fita ƙasar waje, a matsayin su su ne wanda suke training ma yaran nan. Suna ganin kamar an yadda su baya, ana ma mitin da yaran su ba su sani. So wannan abin yana damun kungiyoyi, wanda a matsayina na sarkin yaƙin kungiyoyi ana gaya min wannan abin. Kuma kai wani lokaci muna kiran nan ban kama ba ta tafiya. Kungiyoyi suna cewa an yadda su a baya. Wanda kaman farkon abin ana tura musu kuɗin mota ko kuma kuɗin jirgi, a ce dambe ya rage, gobe za a yi ko sati mai zuwa. To amma yanzu an daina ma musu magana, kawai sai dai su ga ana yi. To menene yake kawo wannan matsalan? So ana so a mai da su gefe ne ko kuma Ko kuma wani gyara ne ake yi?
Ko kuma wani gyara ne?
To gaskiya zan gaya maka, ba gaskiya ba ne. Duk ƙungiyar da ya ce maka wai an mai da shi gehe a cikin wannan tafiyar, ba gaskiya faɗa ba. Kowaye shi.
Kowa dai ana tare da shi tsakani da Allah.
Kowa ya ce maka an mai da shi gehe, A cikin wannan tafiya, to wallahi ba gaskiya ya faɗa ba. Sai dai in ya ƙi Allah ko kuma yana da wata manufa, shine magana. Amma ni kowane ƙungiya a Najeriya kaf, wallahi kowane da zuciya ɗaya nake zama da shi. Ba ni faɗa da kowa kuma ban da wani abokin gaba. Harka ce ta neman abinci. Ina fatan da Allah Ubangiji ya ɗaukaka ni na shiga wannan ƙungiyar, har Allah Ubangiji ya sa ya kasance na zama national chairman ɗinta, to ina fata kuma in batta lafiya. Wanda yake tare da ni, in shi ya anshe ni, Ubangiji Allah ya ba tama shi riƙo. Amma ba wani wanda nake faɗa da shi. Sannan tun da aka fara wannan, duk ƙungiyoyin nan ba wanda bai da waya. Duk abin da za a yi ana tura wa mutum. Kowa in dai ka ce lalle ana kira na ni ba a samu na, tabbas ana kira na ba a samu na, saboda wani lokaci ma ina gona. Ko ba haka ba? Za a kira ni ba a same ni ba. Amma ba ni ke rarraba tebur na wannan tafiyar ba. Akwai ainihin wanda suke tura a waya a intanet.
Wanda aka bar musu hakkin abin.
Wanda suke da hakkin wannan.
Kowa kuma da hurumin shi.
Kowa da hurumin shi.
To jama'a, muna kiran ƙungiyoyin damben Najeriya, duk wata ƙungiyar dambe da take Najeriya, walau mutum, walau wanda suke Jos da wanda suke Kano da wanda suke Katsina da wanda suke ma birnin Kebbi, duk wata ƙungiya ana neman ta in Allah kai mu daga gobe Juma'a zuwa ranar Asabar.
Ni ba kifa ba ne ba. Ko ba haka ba? Yauwa.
A to ina fahimci kenan ɓanɓarewa, banda waɗanda suke cikin wannan tafiya.
Da kowa za a tafi.
Akwai ƙungiyoyin da kuke ƙara gayyata kenan su zo a zauna da
In masha Allah.
Ai ai shi wannan dambe, ɗan jarida.
Ai yanzu take buɗuwa.
Kamar yadda aka ce maka national. Ni a matsayina na national chairman, ba jihar daban da ba jihar da na cire wanda na ce maka ba ta cikin wannan Kuma in Allah da kamar yadda haga an hwaro da farko, an ɗebi Kano, Abuja, Lagos.
Shi yana tare da kowa. Bai ware kowa ba.
Yanzu iya jiha nawa kuke?
Yanzu muna da jiha bakwai ga hannunmu. Ko ba haka ba? Kaga a taƙaice muna da sauran kusan jiha a 30 ba biyu ko? Ko ba haka ba? To kuma kowace jiha insha Allah sai mun je mun ga wannan damben.
In Allah da ya
Kowace jiha.
Allah ya taimaka.
Muna da ƙungiyoyi, ƙananan ƙungiyoyi, muna da manyan ƙungiyoyi.
Kuma kowanne za a tafi da shi.
Kowace jiha kuma za mu tafi da shi. Ban ware wani ba na ce wannan ba ni da shi, ko wannan za a tafi ba da shi, wannan ba za a tafi da shi ba.
Na fahimta.
Kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi.
Shi national ya ce da kowa zai yi.
Yanzu kenan Sauran ƙungiyoyi wanda ba sa cikin wannan tafiya kuna gayyata su zuwa?
Ko ba haka ba?
Mun gayyace su daga gobe Juma'a zuwa Asabar.
Insha Allah. Kaga kwana insha Allah muna sa ran ma season 4 da za a shiga za mu sa Kebbi ciki.
Kowa.
Ka gane ko?
Na fahimta.
Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi insha Allah za mu sa ta ciki.
Sannan za mu sa Jos.
Saboda ka san cewa ita jihar Kebbi ita ma cibiya ce ta damben gargajiya a Najeriya
Plateau.
Gaskiya ne.
wanda kowa ya sani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kuma wancan lokacin an yi raɗe da ma za a sa Bauchi. Duka wannan ana tare da su, masha Allah.
Ka gani? To insha Allah muna
To jama'a, muna tare da National Chairman Aminu Goje. Ayi tururuwa masoya kallon damben gargajiya nan gidan Ɓanɓarewa ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, 11, kowa ya tabbatar yana nan. Za mu tashi, za mu je mu yi gudanar da wasan da ba taɓa yi ba in Allah kai mu a ranar. A taho a biyo mu a sha kallo.
Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a ranar Ladi a National Stadium, kamar yadda kuka ji daga bakin shi National Chairman Aminu Kaura Goje da kuma bakin shi ɓamɓarewa ƙungiyar damben jihar Nasarawa.
MKO.
A MKO National Stadium za a haɗu, kuma a nan za a haɗu domin shiga mota. Kamar yadda kuka ji, za a kawo dogayen motoci kamar guda 15 mai cin mutum 200 domin a shiga kyauta. In ya kace in ka je can ka yanki tiket.
Kar ka yadda wani ya tambaye ka kuɗin mota ka biya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kar ka ba da ko sisi.